الحمد لله المنعم بالإيجاد والإمداد، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد سيد العباد والزهاد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مولانا National Chief Imam, His Excellency Shugaban ƙasar Ghana mai girma Nana Addo Dankwa Akufo, mataimakin shugaban ƙasa His Excellency Dr. Mahamudu Bawumia, iyayenmu sarakuna, shugabanni na malamai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A hali irin na Maulana Chief Imam, yana tunatar wa mutane da ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ga Sayyiduna Abubakar, ga Sayyiduna Umar, ga Sayyiduna Talha, ga Sayyiduna Zubair, ga Sayyiduna Uthman a cikin runduna. Kowannensu ya ɗara shekara 50, wasunsu sun baiwa 60 baya. Amma Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ɗauko matashi ɗan shekara 18, ya ce ya shugabanci dukkan waɗannan a shahararriyar rundunar da aka fi sani da Jaishu Usama. Da haka idan Maulana ubanmu, shugabanmu, Chief Imam ya sa ɗan ƙaramin almajiri, wanda babu shakka mu muna zuwa irin wannan taron don mu gansu ne, mu sami albarkansu. Idan mun gansu muna tuna abin da muke karantawa a tarihi na Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, wanda yake cewa in ya sami susa a zuciyansa ko ya ji zuciyansa tana neman ta watan ta sami wani nau'i na daskara a irin ambatansa shi, sai ya tafi wajen malaminsa Muhammadu ibn Munkadir ya kalle shi kallo ɗaya. Wannan kallon sai ya yi kwanaki yana amfana da albarkan kallo ɗaya da ya yi wa Muhammadu ibn Munkadir. Wannan irin maganan Muhammadu ibn Majishun shi ma ya faɗi irinsa, ya ce kallonsa ga Muhammadu ibn Munkadir sashin ibada ne. To babu shakka mu muna zuwa nan don mu kalli wannan khalifa daga khalifofin Maulana Sheikhul Islam radiyallahu anhu wa arda, irin kallon da Imam Malik ya yi wa Muhammad ibn Munkadir. Da izininsa da harshensa muna addu'a ga wannan ƙasa tamu mai albarka, wanda ba mu sami komai daga mutanenta ba sai karamci da girmamawa. Muna addu'a ga mataimakin shugaban ƙasarmu, abin soyuwa a zukatan al'umman musulmin Ghana da sauran dukkan mutanen Ghana. Tun da muka shigo muke jin alkhairi a kansa. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da dawwammamen zaman lafiya a wannan ƙasa. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da ci gaba da haɗin kai da haɓakan tattalin arziki da zaman lafiya tsakanin al'ummanta. Da izinin Maulana Chief Imam, Allah ya ƙara masa lafiya, da wannan 'yan kalmomi kaɗan. Ko da yake a zahiri ni ke magana, a hakika shi yake magana. To da izininsa wannan taro za a ci gaba insha Allah. Muna fatan da albarkansu a kowa Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Dukkan wanda suka zo bakin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wanda aka faɗa da wanda ba a faɗa ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san da bakuncin su, kuma ba ma bukatan sanar da cewa ya karɓi bakuncin su. Allah subhanahu wataala ya sa mu gama wannan taro lafiya. Allah subhanahu wataala ya haƙƙaƙa mana cikakken fana'i cikin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda masu zaman maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yake masu tukuici da shi. Wassalamu alaikum.